To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shirye-shirye da muke gabatarwa. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sabon al'amari zai zo muku kai tsaye. Abin da za mu duba yau shine meye dalilin da yasa Najeriya take buƙatar coin nata na kanta? Me Najeriya take buƙata? Me yasa? Bankin Najeriya ya yi bayani. A bayanin da Bankin Najeriya ya fitar, ya tabbatar da cewa tattalin arzikin da ke tattare da centralized digital currency na Najeriya da za su yi, Apex Bank ya bayyana cewa za su yi launching wannan e-naira ɗin, wato coin ɗin Najeriya mai suna e-naira, wanda yake digital ne and equivalent kuma daidai daidai yake da naira ɗaya. So a October insha Allah. So zai shiga kuma cikin trend na duniya gaba ɗaya. Kamar yadda Director na Information and Technology na CBN ta bayyana, wato Rakiya Muhammad, ta bayyana da cewa wannan e-naira ɗin zai zama digital economy ne na Najeriya, wanda kuma zai yi tsallaka bodoji da dama domin a yi trading, a yi kasuwanci da shi. Sannan zai buɗo samuwar ƙaruwar yanayin macroeconomic, wato da policy na formulation, ta yadda za su yi a samu ƙarancin daƙile ko a samu hanyar daƙile yawan faɗuwa da rargajewar da naira take yi. So Rakiya Muhammad ta bayyana cewa ta yi bayani a last quarter na forum, a wani zama da aka yi na e-business na industry wanda aka yi shi a Abuja a ranar Laraba, a ranar Talata da ta wuce. Ta bayyana cewa wannan digital currency ɗin, wato e-naira da za a yi na bankin Najeriya na Central Bank da za su yi, mutane da yawa za su yi amfani da shi, kuma zai zama ya yi haɗa abubuwa da yawa a dangane da shi, saboda zai zo da tsarika da dama. Amma ta bayyana cewa hakan baya nufin cewa za a daina amfani da cash na naira ne ko kuma zai danne cash na naira. So yayin da ƙasa ta bayyana, abinda suka bayyana shine yayin da ƙasa ta bayyana ko aka fito da shi wannan e-naira ɗin, yayin da ya zama cewa ya zo available, so zai ba da sauƙi wajen yin transaction. Me yasa zai ba da sauƙi wajen yin transaction? Shine idan har e-naira ɗin ya zo an kuma sa shi akan wallet, wallet ya fara amfani, saboda haka zai zama cikin sauƙi ne siyayya daga ƙasa ƙasa ƙasa, ba ma wajen Afirka ba, ba ma iya Afirka ba. Sannan wanda yake wajen Afirka shi ma zai sai abin da ya danganci naira ne, ba sai ya yi wani canji ba, zai sa wannan e-naira ɗin through wallet. Saboda haka za a samu ƙaruwar security wajen kula da kuɗi, za a samu ƙaruwar darajar naira a faɗin ƙasa baki ɗaya insha Allah. Kuma gwamnatin Najeriya, ko in ce bankin Najeriya, kamar yadda Rakiya Muhammad ta bayyana, lallai wannan e-naira ɗin zai zama payment ne na kowa. Saboda haka kowane fintech, kamfanonuwa da suke hanyar biyan kuɗi, kama daga kan su Opay, su waye, kowa sai ya yi transaction da wannan kuɗin, kuma hakan zai zama kamar wajibi ne ga kowa. Ta dai bayyana cewa a zaman da aka yi na e-business wanda ya faru a Abuja a ranar Talatan nan da ta wuce, lallai wannan ba ana nufin za a yi wannan e-naira ɗin ba ne don ta kauda naira ta cash. Sannan duk wani banki da ke faɗin Najeriya lallai zai fara karɓar wannan e-naira ɗin, kuma za a yi transaction da shi. A karo na gaba, chairman na CEBIH Adeyemi Atanda lauded da ya faɗa cewa CBN e-naira zai zama wani abu ne na farko wanda zai kawo sauƙi da saurin transaction da sauƙin siye da siyarwa, tura da turawa na kuɗi. Kuma CBN za ta haɗa wannan abun ne ba tare da ta kawo wata dama ko tsaikon da za ta iya ba wanda za su yi cuta ko wanda suka saba cuta na cyber da ake yi, a wato irin su 'yan yahoo da cutar mutane da ake yi na hanyar transaction ɗin kuɗi, tun daga kan money laundry da sauransu.
So a nan muka kawo ƙarshen wannan takaitaccen bayanan. Saboda haka idan muka kalla, za mu ga cewa lallai samun e-naira a cikin wannan yanayin da muke ciki na Najeriya ba ƙaramin ci gaba bane a ƙasar mu. Saboda haka insha Allahu wannan e-naira ɗin muna sa ran cewa za a yi launching ɗinta a wannan wata da zai kama na October. Wannan e-naira ɗin za ta zama kamar USDT ne, yadda muke ganin dala, wato USDT, akwai USDC, akwai USDC, akwai BUSD, duk wannan ɗaya suke da naira, ɗaya suke da dala ɗaya kenan. Saboda haka ita ma wannan e-naira ɗin za ta zama daidai da naira ɗaya. Saboda haka in za a yi transaction yanzu, za ka sayi e-naira, kuma kowane banki za su iya baka e-naira. Muna ganin cewa lallai wannan wani kyakkyawa ko in ce gwaggwaɓar dama ce ga masu harkar crypto, tun kama daga kan lokacin da aka samu damar rufe crypto a Najeriya. To wannan zai bamu damar transaction ya dawo ka'in da na'in, a kuma daina shan wahala, sannan a samu sauƙin dala da ta yi tsada a P2P. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku yi mana comment mu ji ra'ayinku, me kuke gani dangane da e-naira da za a yi na Najeriya. Mun gode.